Karo na biyu a Jeffrey Epstein. A 'yan kwanakin nan fayil ɗin Epstein da aka buɗe ya rikita duniya bayan da yake ta kara kaina a kanin labarai da mujallu. To a cikin kashi 10 na gwajin gwalin da ke cikin kundin nan, ba ku ji ko ɗaya ba. Tambayan da kowa yake yi shine, wa ya sa shi wannan aikin? Hujjan da ya bata wuce ɗayan uku. Zargin farko, wasu sun ce agent ne a cikin wannan ƙungiyar. Kuma masu ta'amali a cikin wannan harƙallan, idan shugabanni ne, an bar su lafiya da su da ƙasashensu. Idan celebrities ne kuma, za a yi ta haska taurarin su saboda media ta ce. Zargi na biyu, an ce agent ne na Rasha domin ɗorewan tasiri da kaucewa barazana da ƙasashen katsalandan. Saboda a cikin kundin babu wani cabals na Rasha ko wani jigo a cikin ƙasashen da take ƙawance da ita. To kun ga kenan ita ke sarrafa kundin. Zargi na uku, aka ce agent ne na Yahudawa ƙarƙashin wannan ɓoyayyen ƙudurin nasu na New World Order, ta yadda za su yi amfani da wannan baƙin kundin domin turke ƙasashen duniya daga kaucewa mummunan ƙudurinsu, irin su auren jinsi, canja halitta, in short, duk wani dai abu da Allah ya haramta a wurinsu shine awwalin ma yajibu. Waɗannan su ne dalilai na baɗini. Dalili na zahiri kuma shine 'yan MAGA. Na sha baku labarin 'yan MAGA, movement ne mai tasiri. Yadda ake tsoron 'yan gaskiya a Najeriya, haka ake tsoron 'yan MAGA a Amurka. Su ba 'yan siyasa ba ne, amma su ke deciding. Idan suka juya ma shugaba baya, ba shi ba har jam'iyyar shi na ruwa. Daga cikin dalilan da yasa suka zaɓi Trump tun 2014 yayi campaign da idan ya ci zaɓe zai saki kundaddaki. Akwai Kennedy file, Martin Luther file da Epstein file. Wani zai ce, to ta yaya yayi alƙawarin sakin baƙin kundin da ya san yana ciki? To ai yayi matuƙar hanci. Sai da ya gyara tuhumar Epstein, ganin Epstein, hoto da Epstein da tura saƙo ba laifi bane. Tunda ya zuba hannun jari a kamfanoni, magana da shi ya zama dole. Wai zuwa tsibirin shine laifi. Me yasa 'yan MAGA suke son a saki baƙin kundin nan? Saboda azzaluman 'yan siyasan Amurka suke ciki, da su da abokan cin mushen su, wato 'yan fim da mawaƙa da 'yan comedy. Idan asirin su ya tonu, to tasirin su zai yi rauni. Kun ga kasuwa ta dawo hannun 'yan gwagwarmaya, saboda duka 'yan Hollywood sun tsani 'yan MAGA, kamar yadda 'yan Kannywood ɗin nan suka tsani 'yan gaskiya. Kuma dama shi ma Trump yana da cikin su, ba su tallata shi ba. Kuma bacin ma 'yan MAGA, da ba zai ma kai labari ba. Idan 'yan siyasa na ta'amali da mawaƙa da 'yan fim, to ƙasa ta kaɗe. Shi yasa mu ma dole ne sai kowa ya fito ya sa hannu a wannan harkar, saboda a samu gyara. Batun cin naman mutane a bakin tsibiri fa, to bar ku ji. Manyan mutane ne ke ta'amali da yara ƙanana, maza da mata. Gudun kar asiri ya tonu, ana da buƙatar a kauda su. Ana zargin wannan dalilin yasa suke kashe su. Ana barin celebrity da suka je gurin saboda su an san ba za su tona ba. Kowa ya tona a cikin su, shi ma kamar ya karya kadarin shi ne. Amma ko ta celebrity mai suna Jabalira Rico Jimenez ta je irin wuraren, ta gani da shugabannin manya-manyan ƙasashe suke cin naman mutane. Ta fito tana ta ihu tana faɗi. Tunda 'yan sanda suka zo suka kama ta 2009, har yanzu ba ƙara jin ɗuriyar ta ba. Suka fito suka ce wai ai tana da taɓin hankali. To kun ji ta'adin da masu musguna ma addinin Musulunci suke yi. Da a ce wani musulmi ne ya jagoranci wannan badakalar da bakar harƙallan, da yanzu duniya ta yi kamar za ta tsage ta fashe saboda tashin hankali. Za a caccake mu, a caccake addinin mu. Da haka mu ma ba ƙasa za mu yi a gwiwa ba, za mu ci gaba da tona musu asiri, mu riƙa yaɗa irin wannan abin domin mu zubar da mutuncinsa idan duniya. Don haka sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Bidiyo kuma a ci gaba da gantaliliya da shi.